Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. A yau dai a tare da ni ina zan kawo muku sirrika kala-kala masu matuƙar muhimmanci ga mu mata. So tari kuma dai haka ina ɗan kawo na maza haka dai ba sosai ba. Kwana biyu na rabu da kawo muku haɗin magunguna wanda mu mata muke ƙaruwa da shi, mazan ma ana kawo nasu kuma suna ƙaruwa da shi. To kwana biyu akwai abin da ya ɗan ɗauke min hankali, sai nake kawo labaran mu sha dariya kawai. To a yau zan kawo muku wani sirri na matsi. Wannan haɗin yana da kyau sosai kuma mafi aksarin shi Larabawa sukan yi amfani da irin abubuwan nan da zan kawo muku. Kuma yana da kyau sosai. In dai kika yi amfani da shi 'yar uwa, to za ki ga amfanin shi kuma sannan za ki ba ƙawarki labari domin ita ma ta amfana da shi. In kina so 'yar uwa ki sami ni'ima wanda ba za ta rinƙa yawan ɗauke miki ba, sannan kuma ba za ki rinƙa samun buɗewan gaba a ko da yaushe ba. Saboda 'yar uwa in kina da kyau, to ki ƙara da wanka. Abin da ake so ki samu wanda za ki haɗa maganin matsin nan da shi, saboda sau tari mutane sukan ce mini ba na kawo musu maganin da za su yi matsi sai dai na sha, na sha ko da yaushe sai dai na sha. To shi ya sa na ce to ya kamata dai in kawo muku yau maganin da za ku yi amfani da shi domin ku matse gabanku. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da ake buƙata. Ana so ki samu ƙwallon mangwaro. Idan kika samu ƙwallon mangwaro sai ki fasa shi, in kika fasa shi wannan ƙwallon na ciki farin nan shi ake buƙata. Sai ki yayyanka shi ki shanya shi, sannan ki samu ɓawon ruman. In kika samu ɓawon ruman shi ma za ki haɗa shi da wannan ɗan mangwaron nan da kika fito da shi, za ki haɗa su gabaki ɗaya ki shanya shi. Idan kika sanya su suka bushe sosai da sosai, to sai ki same su ki daka su sosai. In kika daka shi sosai, sai ki samu zuman ki mai kyau farar saƙa. Kun san zuman kala kala ne, za ku ga wata ja, za ku ga wata baƙa, za ku ga wata fara. To farar saƙa ake so ki samu mai kyau wacce ba a mata gauraye da siga ba. Sai ki same ta sai ki kwaɓa wannan garin bacin kin daka ɓawon ruman ɗin da wannan ƙwallon kwakwan. Idan kika daka suka daku suka yi laushi sosai, to za ki iya sa rariya ki tankaɗe ma idan kika ga bai miki laushi yanda ma kike buƙata ba. To sai ki samu zuma sai ki kwaɓa shi. Sannan sai ki sami miski, farin miski, sai ki zuba a ciki, ba wai cikawa za ki sosai ba. Yanda kike buƙatan shi za ki saka, domin sau tari mata wasu ba sa son warin miski. Kuma sau tari wasu ba su son abin da su riƙa amfani da shi sabida sai dai a hankali dai. Amma dai a hamshe dai ana so dai ki sami miskin ko yaya ne ki ɗan ɗaga a ciki. Kuma farin miski ma baya hawa kai sosai. Shi ne wanda dai mata muka fi amfani da shi. To in kika samu wannan farin miski za ki zuba a ciki da zuma, da farin miski, da ƙwallon mangwaro, da ɓawon ruman. Amma fa ƙwallon mangwaro in kika samu, in kika fasa ɗiyan ciki, ɗan ciki ake so ki amfani da shi. To da fatan dai 'yan uwana mata za ku amfani da wannan haɗi dai da na kawo muku domin gyara kanku. Idan wannan ne karonku na farko, kar ku manta danna mun subscribe. Sannan kar ku manta da danna ƙararrawa domin sanar da ku labarai na da kuma haɗin magunguna na da zarar na ɗora. Sabon haɗin ni'ima wanda yake saukar ma da uwar gida da amarya ni'ima a koda yaushe, wanda ba za ta riƙa saurin bushewa ba. Sau tari akwai waɗanda suke cewa suna yawan ganin su suna bushewa. To ya danganta ma dai ko da bushewan ma fa ya danganta da yanda kike kula da kanki. Kuma sannan shi abubuwan da suke kawo mace take bushewa, na farko akwai rashin cin kayan marmari. Sannan na biyu akwai yawan saka tunani. Idan kina yawan tunani to tabbas ni'imanki za ta rinƙa ɗaukewa. Abu na uku, sannan kuma akwai wani bin kamar rashin gyara ma yana kawo haka. Idan ba kya kula da kanki, ba kya gyarawa, to dole ki sami ƙarancin ni'ima a jikinki kuma dole ki riƙa bushewa. To amma idan kina so ni'ima ko da yaushe ya dawwama a jikinki, to yana da kyau ki cire tunani a ranki kuma ki riƙa kwantar da hankalinki, sannan kuma ki riƙa cin 'ya'yan marmari. In dai har kina yin wannan, in dai har kin kula da wannan, to insha Allah ni'ima ba za ta rinƙa ɗauke miki ba. Amma muddin kina saka damuwa da wani tunani, to tabbas Kin saka ƙafar wando ɗaya da ɗaukewar ni'imanki. Amma muddin kika kwantar da hankalinki, ba kya sa tunani ko wani damuwa, to ni'imanki ba za ta rinƙa saurin ɗaukewa ba. Sannan abu na biyu kuma, yawan cin 'ya'yan marmari. 'Ya'yan itatuwa yana taimakawa mace gurin ni'imanta kar ya yi saurin ɗaukewa. In dai har kina amfani da 'ya'yan marmari, to insha Allahu ni'imanki ba za ta rinƙa ɗaukewa ba. Kamar aƙalla ba a ƙasara ba, za ki riƙa samun irin kayan itatuwa, ko ba duka ba, ko guda ɗaya ne kika samu, ɗan lemun ki ɗaya ki sha yau, ayaban ki ɗaya ki ci. Haka dai haka dai abubuwan da kika sani dai suna ƙara ni'ima, suna da amfani sosai a jikin 'ya mace. Yana da kyau ki rinƙa yawan amfani da 'ya'yan itatuwa a koda yaushe gurin gyara kanki. Abu na uku kuma shine da yanayin ma abinci. Shi kanshi abincin da muke ci, idan har ba kya samun wanda zai gina jikinki yana ƙara miki lafiya, to tabbas za ki samu ƙarancin ni'ima a tattare da ke. Amma irin abubuwan da na faɗo muku, irin abincin nan, su kayan itatuwan nan, in dai kina amfani da su, to insha Allahu ni'imanki ba za ta rinƙa saurin ɗaukewa ba. Mata da yawa suna ƙorafin wannan matsalan bushewan nan da suke yi. Suna matuƙar abin nan kawo ƙorafi, suna bushewa ba kaza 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 kaza. To insha Allahu dai a yau zan kawo muku wannan haɗin wanda idan dai har kina da fama da wannan matsalar ma ko ma ba kya fama da ita, muddin kika yi amfani da shi, insha Allahu za ki sami yanda kike so. Kuma insha Allah in dai kika dage da gyara kanki, za ki samu ni'ima a tattare da ke. Kuma sannan kar ku yi la'akari da cewa wannan maganin gyara ko maganin mata shi zai sa ya dawo ya janyo hankalin mijinki a kanki. Magani baya janyo hankalin miji a kai sai kin haɗa da biyayya. In dai har kina wa mijinki biyayya, to insha Allahu za ki samu abin da kike so. Amma in kin gyara kuma ba kya biyayya, tunda ita kyautatawa a zamantakewa na aure yana daɗa soyayya a cikin zuciya wanda ake kyautata mawa. To kar in cika ku da surutu dai, abin dai da za ki samu. Za ki samu riɗi, in kika samu riɗi kika surfa shi, kika wanke shi ya bushe, za ki daka shi. Sannan za ki samu aya, ita ma in kika samu ayan za ki soya ta sama-sama. Sannan sai ki haɗa ta da wannan riɗin. In kika haɗa ta da wannan riɗin, sannan za ki samu cikui. In kika samu cikui, to kamar dai misali a ce dai in baki da dakakke, za ki iya samun ko faifai ɗaya. In baki da dakakke, in kuma kina da dakakke, za ki iya ɗiban kamar cokali 2. In kika tashi, yanda za ki haɗa, ki samu wannan riɗin da kika surfa kika gyara shi da wannan ayan da kika soya ta sama-sama da wannan cikui ɗin, kawai sai ki haɗa su ki niƙe su. In kika haɗa su kika niƙe su, to in kika tashi za ki rinƙa sha ne, ki rinƙa amfani da cokali 3. Ki ɗibi cokali 3 ki zuba a kof, sai ki sami madaranki ko nononki, sai ki kaɗa ki riƙa sha. Idan ma kina da zuma, za ki iya amfani da zuma ki saka. Wannan kuma haɗin yana da kyau idan ma sabon aure. Sabon aure kamar 'yan mata yanzu da za su yi aure, saboda mafi aksarinsu 'yan mata yanzu ma har da matan auren ma suna fama da matsalar sanyi. To wannan haɗin insha Allah yana taimakawa mace gurin yanda ni'imanta ba zai ɗauke ba, saboda sanyi yana sa ma ɗaukewar ni'ima. Yana ɗauke ni'iman mace. To insha Allah in dai kuna amfani da wannan dai kamar sabon aure da waɗanda dai ya'ani za su yi auren ma, za ku riƙa yin irin wannan haɗin ma kuna ba su suna sha. Insha Allah abin buƙata da riɗi, aya, cikui sai madara. In kina son zuma ma za ki iya haɗawa da ita, sai ki haɗa ki rinƙa sha. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya sa mu riƙa gyarawa. Da fatan kun ji daɗin wannan haɗi da na kawo muku. Kar ku manta da danna min subscribe da danna min ƙararrawar sanarwa, ta yanda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗora. Na gode. Kar ku manta da sharing group group saboda 'yan uwana mata su ma su amfana su ƙaru da wannan haɗin da nake kawowa. Na bar ku lafiya.